Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata yafi na rijiya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu salon magana kan ci a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Sudu. Idan kuma za ku yi tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Wani Jinkiri, wallafar Rabi'atu Hanga. Da shirinmu dai gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce, cikin rahin fahimta nake kallon Shukura. Kenan matan hakimi su uku ne? Wannan karan kai ta girgiza mun tana faɗin a'a, matan shi biyu ne, Hajiya Kubra da Hajiya Amina. Wacce ta ɗauke ku aiki ita ce kakata, wato Hajiya Amina. Na shiga ruɗani matuƙa domin idan ban manta ba, ranar da Hajiya Amina ta zo tana wa Hajiya Kubra tijara, na ji Shukura tana faɗin Hajiya da ma kin bar ni da ita. Dafa na Shukura ta yi ta ce kin ruɗe ko? To mu je ne muke bayanin yadda zan wayar miki da kai. Ɗakin Shukura muka nufa, ta zauna a gado, ni ma na zauna, ta fara bani labari kamar haka. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Abubakar Abdulsalam shine hakimin wannan gari namu na Mashi, kamar yadda kika sani, kuma shine kakana. Hakimi Abubakar shine babban ɗa a gurin baban shi Hakimi Abdulsalam. Su uku ne a gurin babansu, Abubakar shine babba, Umara na biye mashi, sai kanwar su Nafisa. Mutum mai son ƴaƴan shi da adalci tunda suka taso ya watsa su a karatun boko. Hatta Nafisa sai da ta kammala karatun secondary school sannan aka yi mata aure ga ɗan uwanta. Shi ko Umar ya fi sha'awar kasuwanci da harkar sarauta, hakan ne yasa ko da ya gama makarantar sakandare bai ci gaba ba, amma Hakimi Abubakar yana kammala Barewa College ya nufi ABU Zaria. Bayan ya gama ne gwamnan jihar Katsina na wancan lokaci ya ɗauki nauyin haziƙan ɗalibai zuwa ƙasar Ingila domin su je su ƙaro karatu, daga cikin waɗanda aka ɗauka har da Abubakar. Lokacin tafiyarsa yana karatowa, amma hankalinsa ba a kwance yake ba, domin akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninsa da ƙanwar shi Kubra, 'yar gidan ƙanwar baban shi. Nafisa da Hakimi Abdulsalam ya fahimci haka, sai ya ɗaura musu aure da Kubra suka tafi ƙasar Ingilan tare. A can Ingila ne ma suka haifi ‘'yarsu ta faru wato Zainab, tana da shekara 3 a duniya suka haifi Sharifa. A haihuwar ‘'yar tasu ta uku ne, wato Hajiya Halima, aka kira Abubakar tare da sanar da shi cewa mahaifinsa tare da mahaifiyarsa sun rasu. Sun je kanke gaisuwa, motarsa ta yi haɗari. Babu shirya Abubakar ya tattaro iyalinsa suka dawo gida. Ba haka Umar ya so ba, baya so ne ya zauna a Ingila, shi kuma sai a bashi sarautar hakimi. Bayan an naɗa hakimi Abubakar, sai Umar ya shiga ƙulla-ƙulla har sai da ya samu nasarar aurawa Hakimi Abdulsalam ‘'yar shi wato Amina, sannan hankalin shi ya kwanta. Amina mace ce mai izza da takama domin mahaifinta ta gado, kasancewar ita ce ‘'yar auta sai ya ɗauki ƙauna da burin duniya ya ɗora a kanta. A haihuwar farkon Amina ta haifi ɗa namiji wanda hakimi ya sanya wa suna Sa'ad. Babu irin gorin da ba Kubra ba, ana ta faɗin an haifi sabon hakimi, ita dai Kubra nata ido ne, tunda mijinta na son ta kuma yana son yayanta. Sa'ad na da shekara 2 Amina ta sake haifar ɗa namiji wanda ya ci sunan mahaifin Hakimi Abdulsalam, wanda suke kiransa da Magaji, wasu kuma su ce masa Malam. Lokacin da Amina ta haifi Malam, Amina ta sake miƙe ƙafa, kuyangunta har kirari suke mata da uwar masu gida. A lokacin haƙurin Kubura ya ƙare, ta kai wa hakimi maganar cewa ta gaji. Haƙuri ya bata yana rarrashinta da cewa ke soyayya ce ta sa na auro ki, ita kuma Amina bani ita akai, kuma ba dan kara ba da babu abin da zan yi da ita. Malam na shekara 1 Amina ta sake samun ciki, mahaifinta da yayanta Aminu da kansu suka ɗauke ta zuwa gida, a cewar su kada Hajiya Kubura ta sa a kashe Amina. A lokacin Nafisa wato kanwar baban hakimi sai da suka yi kace-kace da ɗan uwanta Umar, a nan zumuncin nasu ya sake taɓuwa. A wannan karan an yi sa'a ba a samu ɗa namiji ba.
Mace aka haifa santaleliya mai kama da babanta sak. Amma ba haka Amina ta so ba, in dan santa ne ta haifar yara maza domin su mamaye kaf dukiyar da mahaifinsa yake da ita. Ranta bai sake ɓaci ba, sai ta ji hakimi ya raɗa mata suna Khadijatul Kubra. A wannan rana har tsofaffin aljaninta ne suka tashi, a fada ta samu hakimi ta ajiye masa jaririyar da kanta, ta sa kanta ta wuce gidansu. Kubar hakimi ya bawa jaririyar tare da cewa ya ba ta ita duniya da lahira. Abinka da yaushe gamo, tun haihuwar Halima Kubra bata sake haihuwa ba. Gashi yanzu Halima ta shekara 5. Riƙo tsakani da Allah Kubra take yi wa Khadija, su kuma ɓangaren Amina ganin har an yi wata guda hakimi bai neme ta ba, yasa babanta ya sako ta a gaba ya dawo da ita. Kwanci tashi asarar mai rai, Kubra ta yaye Khadija sai ganin ta akai da ciki. Ko da ta sanar da hakimi ya sha farin ciki a wannan rana da yake ba haɗuwa suke yi da Amina ba, babu wanda ya san tana cikin gidan har sai da ranar da naƙuda ta tashi aka kai ta asibiti, labari ya baza a gidan hakimi. Aiki aka yi mata saboda yaran sun yi girma sosai, aka ciro mata santala santalan 'ya'ya maza guda uku. Labari ya kewaye gari, Hajiya Amina hankalinta ya tashi take faɗin, a gidan wa kika taɓa ganin an haifi 'yan uku? Sai da ta ji labarin a bakin hakimi sannan ta yarda. Ai ko dai a wannan ranar ta sha kuka a ɗaki kamar ranta zai fita. Shi kuma mahaifinta har jininsa ne ya hau a ranar da labari ya je masa. Yara sun ci suna kamar haka: Abdullah, Abdulwahid, sannan kuma sai Abdul Shakur. Daga baya Amina ta so ta ƙara haihuwa amma shiru dole, hakan ya sa ta haƙura. Hajiya Kubura kuma ta riƙe ‘'ya'yanta tare da basu tarbiyya mai kyau kuma ingantacciya. Saboda haka mahaifiyata ita ce Khadija. Bayan sun yi aure da mahaifina an haife ni shine Hajiya ta amshe ni saboda babu kowa a gabanta, domin ko ‘'yan ukun da ta haifa suna Amerika karatu. Numfashi na ja na kalle Shukura na ce lallai a gaida Hajiya Amina. Ki haifi ‘ya, amma dan ta kasance mace ki ce ba kya son ta? To yanzu tana kula maman naki kuwa? Eh, tun da fara mata so ta ƙwace ‘'yarta, amma Hakim ya ce bai san zancen ba. Yanzu haka tana zuwa gidanmu, amma ba wani sauraron mamana take ba, domin ta bar kare tun ranta ba ne. Kuma dalilin zuwan nata ma ganin babana mai kuɗi ne, shine yasa. Dariya muka sanya da gani har Shukura sai da muka yi ta ishe mu. Sannan na dubi Shukura na ce to Shukura, gidan da nake aiki fa gidan wane ne? Gidan Uncle Sa'ad ne, ɗan Hajiya Amina na farko, kuma bai cika zama a ƙasar nan ba, yana Amerika. Matar shi ba ta daɗe da dawowa ba. Shi ma yanzu yana Indiya ne ya kai ɗan shi asibiti. Matar shi kuma ya ce a gurin wan Hajiya wato Aminu. Sun haɗa auren ne kawai domin ba wani son ta yake yi ba. Sunan Hajiya ne da ita Amina, shi kuma Uncle Malam an so a yi masa auren dole shi ma. Amma ganin ba zai iya ba ya sa shi ya bar ƙasar nan ya koma Jordan. A can ya ci gaba da zama. Yanzu haka yana can da matarsa da kuma ‘'yarsa ɗaya. Ya daɗe bai zo ƙasar nan ba, domin ni ban ma taɓa ganinsa ya zo ba gaskiya. Karar buga ƙofa muka ji Hajiya ce ke mana maganar cewa an yi sallah fa. Ina idar da sallah da ƙyar na ci abinci na nufi ɓangaren da nake aiki. A lokacin na iske matar gidan ta sako har sun ci abinci. Kwashe kayan da suka ci abincin ne na nufi kicin na wanke-wanke. Tuwon shinkafa na tuƙa musu, miyar agushi na zuba a kuloli, sannan sai da na gama gyaran gidan tsaf kana na nufi gida. Watan mu 5 da fara aiki a gidan hakimi, hakan ya sa muka murmure saboda samun abinci mai inganci da muke ci. Kuɗin aikin mu kuwa babanmu muke bawa. A kullum na je wajen aiki ina gamawa gurin Shukura nake tafiya mu shahira. Tana koya min abubuwa iri-iri kafin matar gidan ta sako. Wata ranar Juma'a sashen Hajiya Kubura cike yake da 'ya'yanta da jikoki. Ban samu damar shiga ba har sai da Shukura ta nemo ni a falo na gaishe su. Halima ta kalle ni. Hajiya, ina kika samo yarinya Black Beauty mai kyau da ita haka? Yarinya da za ta kula da Sajid ce. Sajid kuma? Hajiya, sun dawo ne? A'a, ba su dawo ba. Ko jiya mun yi waya da su sun ce suna tafe. Da ma haƙura yayi. Domin yaron nan haka Allah yake son ganin shi, ba zai warke ba, na cewar Khadija. Hira suke yi sosai sai naga sun burge ni. Sai a lokacin na gano ashe duk ƴaƴan Hajiya Kubura ne, domin ko ita suka gado. Babu ruwansu da duniya ko kuma wani girman kai. Shirye-shiryen bikin sau da muke da mijinta, wanda malamin makaranta ne, matar shi ta rasu. Yana da ƴar shi guda ɗaya. Gashi babban abin farin ciki shine ya ce zai riƙe mata ƴaƴanta Muwadda da kuma Amir. Tun farkon zuwan shi ya ba mu izinin daina kiranta da Saude, sai dai maman Amir. Da alama dai ita kanta ta ji daɗin wannan sauyin suna.
Mun dawo daga ƙunshi ne na ga wata galleliyar mota a ƙofar gidanmu. Motar ne da kallo, ganin an buɗe ta ne yasa na tsaya dan na ga waye mamallakin wannan mota. Dr. Yusuf na gani yana bi na da wani ƙayataccen murmushi. Zarin ido nan ina kallon shi sannan na ce, "Dakta, ashe rai kangarai?" Murmushi ya bi ni da shi sannan ya bani amsa da cewa, "Ke dai bari Sa'adatu. Daga ina kike ne haka na ganki kin yi wani fresh kamar amarya? Ga ƙunshi kuke ce masa ko menene?" Wallahi na je lalle ne, ka san muna da biki. Take na ga dakta ya haɗe rai, wanda hakan ya bani mamaki. Amma cikin hakan yake tambaya ta, to bikin wa ake yi? Bikin sau da ake yi, na bashi amsa a taƙaice. Wata ajiyar zuciya ya ja sannan ya saki fuskarsa. Ayyo, ina yaro na Shahid, na san ya girma yanzu ko? Aiko ya girma har an yaye shi. Kai ko dakta, ina ka shiga ne? Mun yi tigiyar ka har mun haƙura. Barki dai Sa'adatu, wallahi kos aka tura ni ba tare da na shirya ba. Yanzu aka hutun wata ɗaya na zo yi, shine na ce bari na zo na ga yaro na Shahid. A gida na sanar da zuwan Dr. Yusuf, Umaima da maman Amir suka fito suka gaisa, ya kankame Shahid kamar zai mai da shi ciki. An ɗaura auren maman Amir da mijinta Malam Isa. Liman ne ya ɗaura wannan aure domin da baba ya kira ‘'yan uwan shi maganar walici, sai suka ce ai yanzu an daina yayin walici, kowa shi ke ɗaura wa ‘'ya'yansa aure. An kai amarya gidanta, kowa na musu fatan alkhairi. Umaima kuwa ta tare da Dr. Yusuf da Shahid. Sai bayan biki take sanar da ni cewa Dakta ya ce yana son ta da aure. Addu'a da fatan alkhairi ne a gare su. Na koma bakin aiki na, mun fara shirye-shiryen komawa sabon gidanmu da ke can Katsina. Mun mai gidan ya dawo ban gan shi ba, amma na ga Sajid, yaro kyakkyawa da shi, amma da shi da akuya ɗaya suke dan babu abin da yake ganewa. Maganar Dr. Yusuf da Umaima ta kan kama kowa na ta mamakin yadda dakta ya ce zai auri Umaima. Mutumin da ya fita komai, gashi mai ilimi da karatun boko. Baba da kanshi ya kira dakta ya ce masa, Umaima ba ajinka bace ba, ka ce ka nemi daidai da kai. Murmushi Dr. Yusuf ya ce, baba, ƙarshen magana dai ka ce Umaima ta haifi ɗan shege ko? To ni ma ai haka aka haife ni. A razana muka kalli dakta cikin rashin fahimta. Ƙwarai kuwa, ni ma haka na zo duniya. Mahaifiya tana da shekara 20 barayi suka haura gidanmu suka yi mata fyaɗe. Bayan sun kashe mata iyayenta, mahaifiyata ta sha wahalar rayuwa da kunci irin wanda mutane ke nuna wa mata waɗanda aka yi wa fyaɗe. A haka har ta samu ciki, cikin taimakon Allah aka samu wani mutum wanda karatu ya kai shi Lagos ya haɗu da mahaifiyata tare da ni a lokacin ina da wata 3 da haihuwa. Wannan bawan Allah shine ya rungume ni, ya zamar da ni uba, sannan ya auri mahaifiyata. Mun sha tsana da tsangwama a wurin dangin baba Ibrahim, daga gare shi kaɗai muke samun ƙauna. Mahaifiyata tana da cikin ƙanwata, babana ya yi hatsarin mota ya rasu. Da aka momi ta ci gaba da kulawa da ni har na zama likita. Ka kuwa Umaima ba a bar gudu bace, ni ne abin gudu. Jikin mu ya sanyi, musamman baba da ya ji ƙauna da tausayin Yusuf ya kama shi. A take baba ya ce ya ba wa Yusuf Umaima duniya da lahira. Mun koma sabon gidanmu da ƙyar baba ya amince na koma Katsina shi ma, dan na ce masa zan koma makaranta ne ya amince. A zahiri kuwa tausayin Sajid ne ya sa ni komawa Katsina. Yaro ƙarami mai larura amma baya samun kulawar uwa. Bayan sati 3 shirye-shirye muke yi babu kama hannun yaro. A ranar Talata ‘'yan uwan momi wato mahaifiyar Yusuf suka kawo lefen gidanmu, komai a ɗinke suka kawo. Lefen da ya bawa kowa mamaki. Yanna kuwa kasa haƙuri ta kira ni ɗakin ta tana faɗin, wai kuwa kun sanar da yaron nan Umaima bazawara ce? Eh, yanna ya sani mana, asali ma shine ya amshi haihuwarta. Ikon Allah, amma ya haɗo irin waɗannan akwatuna haka? Allah ya sa dai ba mai shan jini ba ne. Ranar Laraba aka gudun amarya. Amarya ta gudu gidan maman Amir. Tun safe har yamma muna gidan muna ta dafa dafe. Washe garin ranar Alhamis muka je gidan ƙunshi tare da ƙawayen amarya, da daddare 'yan mata suka yi gaɗa. Juma'a da safe aka ɗaura auren Umaima da Yusuf. Har hawayen farin ciki muka yi a wannan rana. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suke cewa duk nisan jifa ƙasa zai faɗo, kuma duk nisan dare gari zai waye. A ranar da aka ɗauki amarya muka nufi Katsina gidan mahaifiyar mijinta. Babu yanda baba bai yi da Yusuf ba kan ya faɗi inda za a yi jere, amma ya ce shi ya riga ya shirya komai a gidansa kuma ba ma zama za su yi ba. Umaima ta sha kara daga dangin ummanmu domin ku duk abin da ake yi na gara sun yi mata. Da daddare muka nufi Katsina Motel gurin dina aka sha fati, washe gari aka ɗaura auren babanmu da amaryar Shahama.
Wacce ina ta samo masa a danginta. Sun yi hidimarsa sun watse su ma, washe gari ranar Lahadi suka kawo ta. Kwana 5 na tattara kayana domin hutun sati ɗaya na ɗauka, na san Sajid na can cikin ƙazanta. Satin so mai ma uku da aure suka yi haramar tafiya China tare da Shahid da Umar, domin dakta ya ce ba zai bar su ba, tare za su tafi da su su yi karatu a can. A gida muka haɗu a nan, Umar ma ta raba mana wayoyi, ni da maman Amir har ma da matar baba. Mace ne karamci da mutunci, tana ta haba-haba da mu. Duk da ba haka ina ta so ba, ta so ne ta raba mana kai, su haɗe kai da ita, su ci su guna mana, amma sai ta ga aka san haka. Da yamma bayan na raka su Umar ma airport, na tarar na Pep na koma gida. A falo na iske maman Suraj zaune, tana gaina ta haɗe rai. Maza, ki zo ki ɗora min taiba, ita nake sha'awar ci. Da sauri na ajiye kayana na nufi kicin. Da sassafe na nufi kicin ina goge-goge. A ƙaramin falo na iske Siraj zaune, ban kula da shi ba, na ci gaba da aiki na. Kicin na je na ɗora ci da sauran ayyuka na. Yana kicin Siraj ya nufo ni cikin isa daga dara irin ta maman shi ya ce, ke ke. Abin da na ji ya faɗa kenan, ban kula shi ba, na nufo falo. Ƙarar takalmin shi na ji ya biyo ni tare da cewa, ke, biki iya gaisuwa ba ne? Mamaki ne ganin yaro ƙarami bai fi Umar ba yana neman na gaishe shi. Murmushi kawai ne na tsira masa ido. Ba gaisuwa aka ɗauko ne ba. Ke wai me kike da shi ne? Ƴar ƙauyen banza da wofi. Na buɗe baki zan yi magana sai na ji ƙarar tafiya. Hakan ne yasa na ja baki ne shiru. Maman Sarki ta shigo sanye da kayan barci sai zan da ta ɗaura a kai. Ta yi magana ta ce, kin kai komai dining table ko? Dan ni yau da yunwa na tashi. Na ba ta amsa da cewa eh na kai. Siraj na ga ta kalla san sai ta numfasa ta ce, yaro na, waye ya taɓa min kai na ganka wani iri haka? Wannan jakar aikin ce mana. Na shigo ko gaishe ni ma ba ta ba. Da mamaki na ga maman tasa tana dariya ta ce, mantawa ne ni ban faɗa miki ba fa. Siraj yana son girma. Kin san abinka da jinin sarauta gaba da baya. Saboda haka ki dinga gaida shi sai ya bar ki ki huta. Cap na faɗa. A zabara ta kalle ni, me kika ce? Ta tambaya. Ban ce komai ba, na wuce ta gefen ta na tafi ɗaki na. Ina zaune yana wasa da wasa yana ta dariya aka turo ƙofa. Su kai da ce ta turo baki gaba kamar na kare tana min kallon raini. Ki je ki gyara min ɗaki na kuma ina jin yunwa. Ki je ki soya min chips sannan ki dama min custard. Ai na yi fanke gashi na ajiye, kowa shi zai ci. Fanke kuma? Ke ni fa ba komai nake ci ba. A'a ki je dai ki gwada ci. Yayi daɗi sosai kamar taliyar jiya. A harara ta bini da shi ta ja tsaki ta nufi waje. Nema binta ne da hararar. Muryar maman Siraj na ji tana kira na, yana fita ta kalle ni. Na manta ban faɗa miki ba, yara na ba komai suke ci ba. So ki dinga kulawa. Takaici ya ishe ni na dube ta nace to maman Siraj, kawai a bani timetable sai na san abin da zan ninka yi. Wani irin timetable kuma? Ina na ga lokacin da zan yi wata timetable? To a baiwa Sukaina ta yi mana. Ganin yana ba ta amsa gatse-gatse yasa ta kalle ni kamar za ta yi magana sai kuma ta shige. Wata na ɗaya wannan gida komai na gidan ni ce nake yi. Sajid kuwa idan ba na fita da shi falo ba, daga ƴan uwan shi har maman shi babu wanda zai neme shi. Muna waya da ƴan gidanmu don kusan kullum sai babana ya kira ni, haka maman Amir ita ma. Ranar wata Juma'a ina kicin na ji ƙarar waya ina ɗauka na ji muryar Umaima a take na saki wata irin dariya mai bayyana farin ciki na ce a ka ji manyan mutanen China. Mun ɗan taɓa hira har da su Umar ta bani muka gaisa sannan muka yi sallama. Ƙarar Sajid na ji da sauri na nufi falon ina zuwa nan iske Siraj da takalmi yana buga masa aka. Da sauri na ƙwace shi na kalli Siraj cikin haushi na ce masa kai baka da hankali ne? Jakin ina ne kai? Kai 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 ni ke cewa jaki? Eh kai menene in ba jakin ba? Hannu ya ɗaga yana ƙoƙarin duka na, na riƙe hannunsa na murɗe sai dai saki wata ƙara. Hankaɗa shi ne kan kujera da gudu mamansa ta ƙaraso tana faɗin na shiga uku ni Amina me zan gani haka? Ke Sa'adatu lafiyar ki kuwa? Me haɗin ki da ɗana? Cikin fushi na kalle ta. Haka kawai ya kama Sajid yana dukansa, me ya masa? Kuma ɗan wannan yaron me ya sani? Jikinta ya ɗan yi sanyi ganin ina ƙoƙarin yin kuka. Tausayin yaron na ji, yaron da bai san komai ba amma shi ake duka. Kamata yanda ba shi da lafiyar nan ya samu soyayyar mahaifiya, amma babu wacce yake samu. Haba Siraj, me ya maka zaka doke shi? Tana faɗa tana kallon yaron. Kawai ina kallo sai cire min socket ya kashe. Bata sake magana ba ta kalle ta ce ke ma Sadatu har da laifinki.
Na ce ki ringa kulle Sajid a ɗaki a duk lokacin da zaki shiga cikin kicin. Kin san halinsa sarai, baya son zama. Ji ne kamar na sa mata kuka, riƙe Sajid nai muka nufi ɗaki. Yaron har ƙara makale ne yake yi, jikinsa yana rawa. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, da kan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.